Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar L'Enquêteur, wacce ta ruwaito cewa PNDS Tarayya ta fara yunkurin mayar da sha'anin zaɓen Nijar tamkar wani abin da ke shafar mutanen da suka mallaki miliyoyin kuɗaɗe kawai. A bisa la'akari da wani ƙudurin dokar da jam'iyyar ta ƙirƙiro, wai duk mai son takarar shugaban ƙasa a nan gaba sai ya biya miliyan 200, yayin da ɗan takarar majalisar dokokin ƙasa zai biya miliyan 50. Shi kuwa mai neman zama ɗan majalisar mazaɓun musamman zai biya miliyan 25 kafin a ba shi damar yin takara. Sai kuma 'yan majalisar ƙananan hukumomi wato konsaye miliyan 2. Jaridar ta ce tilastawa 'yan takara biyan makudan kuɗaɗe irin wannan kafin a ba su damar shiga zaɓe wani abu ne da ke toye 'yancin shiga siyasa da demokuraɗiyya ta baiwa 'yan ƙasa. Shin ya makomar demokuraɗiyya za ta kasance a Nijar idan majalisa ta ƙaddamar da wannan ƙuduri? Ƙasar da ake biyan jika 42 kacal a matsayin albashi mafi ƙanƙanta, inda kuma da kyar kowane ɗan ƙasa ke samun dolar guda a kowace rana. Ya ma za a tambayi ɗan takara ya zuba irin waɗannan mahaukatan kuɗaɗe a asusun bitalmali? Jaridar La Roue de l'Histoire na cewa sake gwajin lissafi a jarabawar BAC na fayyace a fili rashin ƙwarewar masu hannu a sha'anin tsare-tsaren shekarar 2023. Kurakuran da ke tattare da gwajin lissafi wato mathematics da aka buƙaci yara su rubuta su ne mafarin tangarɗar da ta dabaibaye jarabawar BAC ɗin bana. Lamarin da ya sa aka zuba ido a gata inda hukumar OBEX mai alhakin tsara jarabawar BAC za ta ɓullowa abin. Idan aka yi la'akari da cewa dukkan malaman da ke aikin ƙididdigar abubuwan da ɗalibai suka rubuta, wato corrector, sun koma garuruwan da suka fito. Jaridar ta ce wata matsalar ta daban da ya kamata a tunkara shine cewa sake rubuta jarabawar abu ne da ke buƙatar kuɗaɗe, dole a sa hannu a aljihu, yayin da su kansu ɗaliban da suka faɗi a jarabawa ke ci gaba da juyayin abin da ya faru da su. Hasali ma wasu sun fice daga ƙasar, kamar yadda aka jiyo wani yana cewa ɗaya daga cikin abokansa da suka rubuta jarabawar bayyana sakamakon farko ke da wuya ya tafi Libya. Jaridar Nijar Inter ta ce Majalisar Dokokin Ƙasa ta kammala zamanta na farko na shekarar 2023 cikin yanayin cika aiki kamar yadda ya kamata. Domin a tsawon watanni 3 na wannan zama da ake kira Session de Loi, majalisar ta nazarci ƙudurori kimanin 30 waɗanda a ƙarshe ta ƙaddamar da su a matsayin dokokin ƙasa, ba idin wasu batutuwan da suka shafi sha'anin tsaro da rayuwar al'umma a ciki da wajen Nijar, kamar yadda shugabanta Sani Umaru ya bayyana a jawabin rufe taro. Jaridar Le Hérisson na cewa a yayin da shugaban UEMOA Mohamed Bazoum na Nijar ya sassauta takunkumin da ƙungiyar ta kakaba wa ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja, shi kuwa sabon shugaban sai da yawo Bola Tinubu na Najeriya ya buƙaci ƙungiyar ta matsa lamba ga ƙasashen Guinea, Burkina Faso da Mali, domin a cewar magajin na Muhammadu Buhari, lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen mulkin kama karya. Jaridar ta ce Tinubu ya yi waɗannan bayanan ne a yayin taron da shugabannin sai yawo suka gudanar a birnin Bissau na ƙasar Gine. Ya kuma nanata cewa ya zama wajibi a gaggauta kafa rundunar haɗin gwiwar ƙasashen sai yawo don yaƙi da ta'addanci, wacce kuma za ta yi yaƙi da juyin mulkin soja a wannan yanki.
Jaridar Le Canard en Furie ta bayyana cewa jiragen rundunar Barkhane sun hana wa jama'a barci, duk da yadda wasu 'yan Nijar ɗin na daban ke kwatanta cewa ba su ga laifin girke sojan Faransa a wannan ƙasa ba. A je a tambayi mazaunan unguwannin da ke maƙwabtaka da filin jirgin saman Diori Hamani, inda rundunar ta Barkhane ke da babban sansaninta. Jaridar ta ce a yau idan ka je unguwanni irin su Aeroport, Rodezi, Tondigamai, Tallage, Gamkale da Saga da Kirkisai da Gawai da Bangabana, hatta gidaje rawa suke a duk lokacin da irin waɗannan jirage suka bi ta kansu. Alhali a kowane lokaci suna iya tashi. Za ka ji tun da jijjibin farko jirage suna shawagi a lokacin da wasu ko farkawa ba su yi daga bacci ba. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce ma'aikata sun fallasa ta'asar da ministan fasali ke tafkawa, inda suka bayyana cewa cuwa-cuwa kawai ya sa a gaba, wanda a fili ake gane cewa ba abin da ya sa a gaba illa kawai yana amfani da matsayinsa domin ya azurta kansa, kamar yadda ƙungiyar ma'aikatan fasali ta sanar a taron manema labarai. Jin irin waɗannan zarge-zarge ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da irin abubuwan da ministan ya aikata a dukkan bankunan da ya jagoranta a baya. Jaridar ta ce ma'aikatan sun ce tantaunawa akan matsalolin da ke damunsu ya faskara sakamakon yadda minista Rabi'u Abdu ke ta nuna musu ji da kai. Wannan ya sa a yau ya yi kane-kane da dukkan wasu mahimman ayyukan da za a iya samun kuɗaɗe, musamman waɗanda suka shafi ba da kwangilar gwamnati. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.